Ɗazu wani ya min complain akan cewa ya yi aure, to amma kuma da shi da matan shi idan suka kwanta kwanciyar aure, to sperm ɗin shi bayan ya yi releasing a jikinta, sperm ɗin shi yana dawowa. To kuma yana tunanin ko akwai wani larura ne. Sai nake ce masa gaskiya ba wani larura bane ba, maza da yawa ma suna ganin kamar wannan larura ne. Sperm cells na namiji suna da yawa, miliyoyi ne. To amma a cikin miliyoyin nan guda ɗaya ne wanda yake shiga jikin mace ya sa a samu jariri. Saboda haka ba abin damuwa bane ba wannan. Kawai dai abin da ake buƙata shine ya zamana kowa a cikin ku yana da lafiya. Kai kana da lafiya, ita tana da lafiya. Yanayin kaurin sperm ɗin namiji da yanayin kalar shi da yanayin zuwan shi da gudu, ta nan ake ganewa na ido, sai kuma asibiti da ake zuwa a tabbatar. To saboda haka wannan ba wani abin damuwa bane ba. Kawai dai abin da ake buƙata shine ya zamana ya shiga. In dai ya shiga, ko ya yake, musamman sabon aure da mace bata saba ba, bata sanya al'amuran yake ba, dole sai a hankali mutane za su fahimci ya rayuwar take, ya kuma ake gudanar da ita. Wasu abubuwan yau da kullum ne mutum yake sa ya gane. Kawai larurori ne dai ake so idan mutum ya ji larura ne shine ya bincika domin ya tabbatar cewa lafiya ƙalau yake. Saboda haka wannan ba abin damuwa bane ba, shi yasa na ce bara na zo na ƙara tunatarwa.